Malam, sallah ta hanyar lasifika ga mata a cikin gida.
Kure ne, kure ne. Shi ne ke gaya maka ga ɗakin na Aisha. Ɗakin na Aisha misali ga shi haka.
Ina ganin mai kamera yana iya nuna muna nan.
Ga ƙofar ɗakin na Aisha, ga masallaci manzo Allah.
Na'am.
Saboda ana Madina fuskanta kudu ake yi. To a nan wurin shamaki kawai ka sa don fita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha lokacin kuma tana shekara 10. Amma duk abin da ake yi yana ji.
A cikin masallaci.
Mashe ta fita ta yi sallah ta kan jama'a. Saboda sallah an ce salati jam'i. Sunan ma shan hadu.
Sai an haɗu.
In ba ka wurin ba a kira shi jam'i. Shi dorura da wanda ba yanda za a yi. Kamar harami yanzu ya cika.
Na'am.
Kana wajen hotel da kana ganin mutane ana ganin wannan ba yanda za a yi.
Na'am.
Amma ba yanda za a yi mutum na wannan wurin. Nan wurin. Wai akwai katanga yi sallah bayansa. Saboda bata zo wajen wurin ba, bata yi sallah ba, bata yi jam'i ba. Na Aisha haka za ta fita ta bi sahu. Munafikai lokacin suna nan. Sai ce Allahu Akbar, suna kallon mata baya.
Astaghfirullah.
Duk da haka Allah da manzansa ba su ci a bari zuwa masallaci ba.
Bai hana. Kenan nan malam nafsin kamar za a ga a kasuwanni wani za a tada sallah a can sai ya tsaya a cikin shagon shi masayin ya bi limami, shi ma zai ɗauki wannan hukuncin.
A waɗannan ai son zuciya ne wannan. Shi sa aka ci adidi ta sahu. Dole ne mutum ka shiga sahu. Shi sa ke sananta ya haɗa sahu.
Na'am.
A zo ma haɗa ka faɗa. Ba wai kana kofan kanci ka kana wanda ba sallah wasa ke yi.
Na'am.
Na'am.
To Allah ya saka alkhairi.